Alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Duniya ina kuwa fatan alheri, Allah ya samu dace. Barkanmu da wannan rana, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan rana ta Alhamis, wacce ta daidai da 13 ga wata na a March a miladiyar haihuwa na bisa 2025, da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. وقال تعالى: هو الذي جعل الشمس ضياء والقمر نورا وقدره منازل لتعلموا عدد السنين والحساب ما خلق الله ذلك إلا بالحق فصل لقوم يعلمون. Barkanmu da wannan rana, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan rana mai albarka. Idan yanzu ka fara sauraron mu ko yanzu kika fara sauraron mu, a dan alamar ƙararrawa, a dan alamar subscribing, shi zai baka dama idan muka ɗora sabon karatu zai zo zuwa gari ka ko kuma zuwa gari cikin yadda Allah. A wannan rana muna ci gaba da karatukanmu akan abin da ya shafi karatun falakiya, karatun taurari, ko ka ce ilimin taurari, ko kuma ka ce ilimin hisabi, ko kuma ka ce ilimin falak, ko kuma a wato ainihin tafiyar taurari. Wayannan taurari Allah ya ba mu dama, Allah ya sa mana su ba wai don ku ga adansu ba, ya sa mana su adansu. Kamar inda ya faɗa, wala qad zayyana sama a duniya bi masabiha, ya ƙawata saman duniya da taurari. Rana da wata suna cikin taurari, sauran taurari kuma suna cikin taurari. Allah ne ya san adadin taurarin da ake gani, sai dai kawai mutum ya yi abin da zai yi. Akwai taurari kala-kala ne. In aka ce taurari, akwai manzila, ita ma tauraruwa ce, kamar inda Allah yake ke faɗa a wal qamar qaddarnahu manazila. Wayannan manziloli su ba kullum suke fitowa ba. Kowace manzila tana fitowa ne ta yi kwana 13 ukunta ta wuce, in ta fito ta yi 13 ta wuce, ya danganta. Ta kamar tun daga kan a nuduha, ita wannan manzila ce ta abin da ya shafi manzila ce ta a bazara. Lokacin bazara take fitowa, in bazara ta wuce ba za ta sake fitowa ba. Haka budayyin, haka surayya. Kamar surayya, najmu surayya, Allah ina rantsuwa da ita, yake cewa wan najmi iza hawa. Allah ina rantsuwa da lokacin surayya, lokacin da ta gushe, lokacin da ta bata. To wannan najmu surayya din, ita kadai in aka buɗa ma biyanin ta za ka gane tauraruwa ce wacce Allah ya halicce ta, tana da abubuwan mamakaiya. Wani a yanzu a wannan zamanin namu na yanzu, duk wani mutum da zaka ji kayi magana da shi, ya ji maganar ka ta iska, kamar harkar network, harkar waya, ka kira mutum ko kuma ta rediyo ka ji maganar mutum ba kusa da kai yake ba, harkar rediyo. Wannan najmu surayya ita ce take da alaka da wannan. Duk wani waje da zaka ji an sa service, an sa network, a bature za a ga an harba wani abu, an ce nan wajen za a samu network, za a kafa tukunyan network. To tare da najmu surayya, tauraro surayya aka duba ita, aka yi aiki ita. Idan ba ita ba, inda Allah zai shafe tarihin najmu surayya, to a yau daga yau ba wata waya da zaka sake buga ta shiga, ba za ka sake jin magana ta rediyo ba, ba za ka sake jin magana talabijin. Mutum yana America ko yana Saudiya ka gani ta cikin kafar talabijin, ba zai taɓa yiwuwa ba inda Allah zai shafa wannan tauraruwa. Tana da abubuwan mamakaiya. Tauraruwar surayya ita ce take magana akan harkar network, harkar sadarwa. Idan ta samu matsala ko ta shiga cikin yanayi mai kyau, yana ɗaya daga cikin abin da zai sa kaga harkar network ba ta tafiya, ko harkar waya, ko harkar layin waya, ko harkar menene. In ba haka ba, ba hankali a ciki. Idan ka kalli harkar sadarwa, in dai ba wai abin da ikon Allah ba ne, to Allah yana yin abubuwansa da inda ya ga dama ne nan. Wayannan taurari Allah ya ba su dama su abubuwan da yake yana tafiya daidai cikin yadda Allah. To wannan kenan. Sannan idan muka duba a gobe Juma'a, a za mu wayi gari insha Allahu alfijir a cikin jihar Kano, wato alfijir zai fito ƙarfe 5:18 agogon Najeriya da Nijar da kamar da Chadi. Sannan a gobe again rana za ta fito ƙarfe 6:30 na safiya, za ta faɗi ƙarfe 6:30 na yamma kenan. Sannan a gobe Juma'a a alfijir zai fito ƙarfe 5:18. Muktarin sallar asuba, wato sallar azhar, ƙarfe 12:30 zai kama. La'asar ƙarfe 3:54, magarba ƙarfe 6:30 zuwa da minti 7. Sallar isha muktarinta ƙarfe 7:45 a gobe Juma'a kenan cikin yadda Allah.
Tauraron Zuhal a gobe zai fito a cikin burjin Hutu akan daraja 22, sannan yana cikin manzilar a far'u mu'akkar. Sannan Mushtari shi ma zai fito a cikin burjin Jauza'u akan daraja 13 a gobe, sannan yana cikin manzilar Hana'a da daraja 2. Sannan idan muka kalli Murika a gobe Juma'a, za ta fito a cikin burjin Surdan akan daraja 19, sannan tana cikin manzilar Nasara akan daraja 12. Shamsu rana a gobe tana cikin burjin Hutu akan daraja 23 da minti 57 zuwa, sannan kuma tana cikin batsalar Hut da daraja 1 a gobe kenan. Sannan a wato ainihin tauraron Zuhara a gobe tana cikin burjin Himlu akan daraja 7, sannan tana cikin manzilar Nuduha da daraja 1. Sannan Udarit a gobe zai fito a cikin burjin Himlu Hima akan daraja 9, sannan yana cikin manzilar Nuduha da daraja 3. Shi kuma wata a gobe yana cikin manzilar a wato burjin Sumbula kan daraja 23 da minti a 57, sannan yana cikin manzilar Iwa da daraja 1 a gobe Juma'a kenan. Wannan duk lissafin ƙarfe 7 da minti 50 da wato 7 ne na safe a gobe da minti ainihin a 44 kenan. To wayannan kenan. Sannan a gobe in Allah da a wato za a sami abin da ake ce masa muƙabala. Za a yi muƙabala tsakanin wata da rana a gobe. Wannan muƙabala, in aka ce muƙabala, shine a ce kamar fuskantar juna ko kuma fito na fito. Daga lokacin da aka haifi wata, kafin ya kai kwana 14 yana bayan rana ne, yana bayan rana ne kafin a lokacin da aka haifi wata, kafin ya kai kwana 14. Yasa za ga cika yake yi, cika yake. Duk lokacin da aka haifi wata za ga yana cika, yana tafiya, yana tafiya, yana zuƙar rana, yana tafiya. Duk awa ɗaya nisantar rana da yake hisa yake ƙara girma. Duk awa ɗaya yana nisantar rana na tsawon minti 2. Duk awa ɗaya, duk awa ɗaya yana nisantar rana na tsawon minti 2. A gobe Juma'a shine yayi 14 ga watan Ramadan, kuma a gobe wata za a gan shi da daddare yayi full. A gobe ne ya cika haskensa, a gobe ne karansa ya kai tsaiko, a gobe ne Juma'a za a yi muƙabala. Muƙabala, duk inda ka an ce muƙabala, fito na fito kenan, ma'ana ba za a samu daidaito ba in dai za a yi muƙabala. To ba za a samu. Don haka wata rana ita ce take sarki a sama. A gobe wata shi ma zai nuna zai yi sarauta a sama. To amma a ƙa'ida, kamar inda kowa sani, ba a sarki biyu a gari ɗaya. To a lokacin za a yi muƙabala. A lokacin rana tana cikin burjin Hutu a kan daraja 23 da minti a 57. Wata shi kuma yana na bakon a Hutu, shine zaka ce masa wato ainihin Sumbula. A wannan lokaci ƙarfe 7 na safe da minti a ƙarfe 7 na safe da minti 44, 7 da minti 54 na safe. A wannan lokacin watan Ramadan ya raba daga haihuwarsa zuwa gobe ƙarfe 7 da minti 54 na safiya, a shine ya samu kwana akalla ya sami minti 20,000 da a minti 20,000 a da dubu wato da 530, minti 20,530 haka ya samu daga haihuwarsa zuwa gobe, daidai da awa 342. In kuma ka lissafa su a kwanaki zai baka kwana 14 da minti da awa 6 da minti 10 da sakan 53 zuwa gobe. Tun daga ran da aka haife shi zuwa gobe shine ya raba kenan, ya samu kwana 14 da awa 6 da minti 10 da sakan ainihin 53. Sannan a gobe ya nisanci rana tun daga haihuwarsa zuwa gobe wannan lokacin wata ya nisanci rana na tsawon minti a 600 da ainihin 84. Sannan a gobe tun daga ran da aka haife shi zuwa a gobe ƙarfe 7 na safe da minti 44, wato da minti 54 na safe a agogon Najeriya, to a nan lokacin wata ya yi gudun kilomita 1,231,853 a wannan ainihin a wannan lokaci. Idan muka duba za mu ga watan ya cinye burje guda shida ne, domin a ƙa'ida in ya ƙare shine ya cinye burje 20 da wato guda 12, amma tun daga haihuwarsa zuwa jiya zuwa gobe da safe ya cinye burje guda 12. Sannan ya cinye manziloli guda goma sha a ainihin huɗu, ya cinye manziloli guda 14, ya A domin 28 in karɓa ta biyu zai baka 14. Burji kuma ya cinye burje guda shida. Sannan wata a gobe insha Allahu zai fito ƙarfe 6 na yamma agogon Kano, agogon jihar Kano ne wannan, ƙarfe 6 na yamma da minti ainihin 53. Wato bayan faɗuwar rana, rana in ta faɗi ƙarfe 6 da rabi da minti 6, to shi kuma wata zai fito ƙarfe 6 da minti 53 na yamma. Kana kallon agogonka na cika, ka kalli wajen za ga wata ya fito ƙarfe 6 da minti 53. Sannan zai faɗi ranar Asabar ƙarfe 6 da rabi da minti 5 na safiya a ranar Asabar kenan. Da haka a gobe Juma'a za a gani full ya cika haskensa. Daga gobe kuma zai koma baya, zai koma gaban rana, rana za ta ringa bin sa, za kuma daga gobe za ga yana raguwa, haskensa na raguwa haka har ya ƙare kwana 20 da a ainihin tara kenan. Wannan shine lissafi na wata na wannan. Da haka a gobe, ranar gobe Juma'a ce, amma a yanayin tafiyar taurari Juma'a ce mara kyau, za a ce nahisiyar Juma'a, saboda duk ranar za a yi muƙarana tsakanin wata da rana, wani ranar mara kyau ce. Duk ranar za a yi muƙabala tsakanin wata da rana, nan ma ranar mara kyau ce, ma'ana daren 29 da kuma daren da kuma ranar a ainihin 14 kenan. Wayannan suna ɗaya daga cikin manya-manyan nahisai na ranaku. Idan muka kalla muka dawo karatunmu na ainihin abin da ya shafi a tafiyar wato ainihin a wato lokaci. Tafiyar lokaci shine karatun da muke yi. Muna yin karatu na ɗali'i. Ɗali'in nan kuma a satin da ya wuce mun fara ba da bayani akan cewa ga yanayin tafiyar ɗali'in da yake tafiya. Idan muka kalla akwai taurari, akwai burje, kuma akwai gidaje. Shi wannan misali kamar yadda muka faɗa, a lokacin da ɗali'inka ya kama, a lokacin wannan lissafin da muka jiro muka ce wata yana cikin kaza, rana tana cikin kaza, wata yana cikin kaza. To kamar shine kamar haka, mun ce tauraron a wato ainihin a Zuhara tana cikin burjin Himlu, ga ta a cikin burjin Himlu, ba ta kaucewa, tare suke tafiya. Idan Himlu ya da gidan 12, ita ma Zuhara ta dawo gidan 12, tare suke tafiya. Kamar kana tafiya ne da wani abu ka riƙe shi a hannu, duk inda zaka je ka bi tare. Idan Himlu ya dawo gidan 12, tare da tauraron Zuhara za su dawo. Idan ya dawo gidan 11, tauraron Zuhara tare suke tafiya har sai lokacin da ta gama kwanakinta a cikin Himlu ta fita, sannan za ta koma wani burjin. Sannan mun faɗa mun ce a wannan Zuhal ne, mun ce yana cikin burjin wa, yana cikin burjin Hutu. To gashi a cikin burjin Hutu, a haka a ciki yake. Idan Hutu ya matsa, tare da wannan tauraron za su matsa, haka haka har ya je zago. Rana ita ma tana cikin burjin Hutu. Da haka da rana da Zuhal duka suna cikin burjin Hutu a wannan yanayin da ake ciki, kamar inda muka jero ɗazu. To tare suke tafiya, kawai ne tunanin taurarin su kuma ya suke. To taurarin suna ɗamfare ne da cikin wannan burjai. Idan wata wato a wannan taurari guda bakwai idan suna cikin gidajensu, to idan gidan ya matsa tare suke matsawa da wannan burjin, tare suke matsawa. Wannan Udarid ne yana cikin burjin Dalu. Idan Dalu zai matsa ya dawo gidan ɗaya ko uku ko tare suke dawowa. Sannan wannan wata ne, shi kuma yana gidan shida, yana cikin burjin Sumbula, tare suke komawa suke matsawa. Wannan kuma ita ce Murika, ita kuma tana cikin burjin Sultan, tana gidan huɗu. Wannan kuma Jauza'u ne, wato Mushtari ne, shi kuma yana gidan huɗu, shi kuma yana cikin burjin Jauza'u. A tare suke tafiya, saboda akwai dole ne yanzu karatunmu na falaki zai tsaya tukunna. Dole ne koda da kwanan wata ne, koda shatukun ne, a yau mutane bayani tauraron wane yana wannan burji daga kwana tun daga ranar 20 da kaza zuwa kaza, tauraron kaza yana cikin burji kaza tun daga ranar 20, koda baka buga shi ka haɗa kaza da kaza ba, kamar tauraron Mushtari da muka ce za mu fara bayanin sa. To dole a wannan gabar ya zo da ba za ka gane ba in ba ya maka wannan bayanin ba. Ka dai iya fitar da rana tana cikin burji kaza, ka iya fitar da wata yana cikin burji kaza, sai Zuhara ita kaɗai ka sani. To shauran fa baka sani ba. To dole kuma shi kuma ka gane hukunci, domin akwai lokacin da za a zo hukunci za a yi, za a ce me ya faru, yaƙi za a fara, kawai sai kaga an fara faɗa yanzu. Idan kana so ka gane ƙarshen yaƙin a yanzu me zai faru, ka zo ka buga ɗalibinka me a gidan ɗaya. Sannan kuma idan ka samu gidan ɗaya, misali sai aka samu Himlu, to me tauraron sa shine Murika.
To sai ka nemo Murika a wani gida take a wannan lokacin. Kaga in baka san wancan lissafin ba, ba za ka gane ba. Da haka Murika a wani gida take. Misali yanzu, misali wannan yanayin da muke ciki, sai aka ce gashi an fara faɗa can, an fara hatsaniya, kana so gane hatsaniyan me za ta aukak, shin za a yi kashe-kashe ko kuma za a yi kashe-kashe ba, ko kuma sulhu za a yi? To abin da za ka yi kawai, sai ka zo ka duba a ɗali'inka. Misali sai ka samu ɗali'in Himlu a gidan ɗaya gashi. To Himlu, sai ka ce menene tauraron sa? Sai ka ce Murika ce tauraron sa. To sai ka duba a ina Murika take a nan. Misali sai muka ga Murika tana gidan huɗu. To kuma sa idan gidaje dama, wato gidajen da suke nuna kyau da gidajen da ba su da kyau gabaki ɗaya, wannan in kaga tauraro a wannan gidan akwai matsala, da gidan shida, da gidan takwas, da gidan 12, wayannan gidaje guda uku su ne munanan gidaje. Wannan idan ka buga abinka kaga ɗaya ya faɗa cikin nan, ba za a taɓa samun zaman lafiya ba har abada. Abin bai taɓa yiwuwa ba. Shi wannan ba maganar kawai in Allah ma ba zai sa abin ya faru ba, ba zai taɓa faruwa. Ko sata aka yi maka, ana yin sata, mana an mun sata kaza, da ko falakinka ka zo ka buga shi kawai ka tsaya ka natsu, wallahi in dai kayan zai dawo za ka gani, in ma ba zai dawo ba za ka gani ba. Misali yanzu sai aka zo aka yi sata, kawai sai muka ga, sai na ɗauko ɗali'ina sai na buga na baje shi a ƙasa. Sai.